Jama'a masu kallo, assalamu alaikum. Za ku kalli takaitattun labaran Matashiya TV. A yau muna Talata 26 ga watan Jumada Akhir na shekarar 1445, wanda ya daidai da 9 ga watan Janairu na shekarar 2023. Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya dakatar da ministan harkokin jin ƙai da walwalar al'umma Mr. Betta Edu daga aiki, sakamakon zargin da ake mata na karkatar da maƙudan kuɗaɗe. Sanarwar ta fito ta hannun mai magana da yawun shugaban ƙasa Ajuri Ngelale a shafin shugaban ƙasa na Twitter jiya Litinin. Hukumar kula da gobara a jihar Kano ta tabbatar da rasuwar mutum guda a sakamakon gobarar da ta tashi a gidan mai na Engen Oil da ke Depot a jihar Kano. Gobarar ta tashi ne a yankin Hotoro Eastern Bypass, wacce ta lalata dukiyoyi da dama, ciki har da asarar rayuka. Sarkin Kano Alhaji Dr. Aminu Ado Bayero ya bayyana takaicinsa game da safarar yara ƙanana da ake yi a arewa zuwa kudancin Najeriya. Sarkin ya bayyana takaicinsa ne a lokacin da yake ganawa da manema labarai, waɗanda ya ce wajibi ne a gaggauta magance matsalar. Hukumar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC ta gayyaci ministan jin ƙai Betta Edu, wacce shugaban ƙasa ya dakatar da ita bisa zarginta da badakalar kuɗi. Betta Edu dai ana zarginta ne da karkatar da kuɗi har naira miliyan 585 a ƙarƙashin ofishinta. Rundunar sojin saman Najeriya ta kai wani farmaki a sansanin 'yan Boko Haram da ke yankin Farisu a gefen jejin Sambisa. Harin ya yi nasarar hallaka 'yan ta'adda da dama tare da lalata maɓoyarsu da ke Farisu a jihar Borno. Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen karanta takaitattun labaran. A madadin wacce ta sada ni da ku, Amina Tahir Muhammad Yusuf. Ni da na kawo sai editan da ya tace labaran, Abubakar Murtala Ibrahim. Ni da na karanto Rahama Shehu Adam nake cewa sai an jima.